Kana faɗi wani irin haƙuri.
Assalamu alaikum.
Babana ya ma magana, me yasa baka
Audu ba. Yawai sun zo mana.
Ki dalla wanda baban ke magana ni da Allah.
Ne da shi wallahi.
Wallahi.
Ba auren lalle ake muku ba ne.
To wai Audu kana ina ne? Ba na son jin komai daga bakinka.
Kuma butar wannan kai ya sa.
Me yake faruwa ne haka?
Wallahi musa kwa duk.
Baba, Ko ku haɗu baba.
Baban ka. Alamomi suke nuna mutum ya shi ya fi ɗan giya mara.
Wannan gaskiya. Bangare na zan sayar, tsaga shi za a yi biyu in sayar da ɓangare na can na ɗauka.
Baki gane ni ba ne?
Na gane ka mana, ɗan sanda ne.
Kuma kin gane ni kike tambayar me kawo ni wajensa?
Baba na shiga doka?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu
Kai ka isa ka yanke mana wuta.
Garken garken garken.
Kai ɗin banza, kai ɗin wofi. Ba zan bari ba. Rabi, Rabi, ni kika wannan rashin mutuncin ban gama wanka ba kika fito da ni?
Rabi.
Na'am.
Da Allah ga ki raga musu, da Allah ki ji da su.
Ba ka da matsala miji na yi wankan ka cikin kwanciyar hankali dan sai ka fito wata za ta.
La ilaha illallah.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri ka tafi.
Yo, muzuru muzuru ya kai ka a cikin layin nan?
Lai sai ne wata dukan tsiya a gidan nan Allah.
An gaya maka in ba daɗi ni kake ce min ɓarauniya?
Yanzu me za a yi da barawo?
An ce miki barauniya.
To idan na sata din ba tare da kai nake ci ba, ko na taɓa ci ni kaɗai?
Da matsala ne. La ilaha.
Na rantse da Allah ba kai kaɗai ba ma, hatta dangin ka sai an ɗaure su.
Wa ya gaya miki ina da dangi?
Wai kai manaja ma yana da wani inshora ne? A'a. To ya haka kawai manaja da yaran zai zo ya yanke mana wuta ya hana mu jin daɗi.
Ƙarya ne wallahi, yanzu ya kake so a yi?
Kawai a share gurin kawai.
Share gurin.
Wallahi ka fasa min danja, wallahi sai ka biya ni.
Ka karya min yawo.
Kai?
Alhalin ba ku da lokacin kowa sai na.
Yanzu ni ke wannan wulakancin magajiya.
Shikenan, tun da ka ce ba ni da kyau zan koma gidan maka je ka aure wacce ta fi ni kyau.
To ya ki tafi mana sai me?
Mun zo yankan wutar lantarki, duk wanda yake da kuɗi ya zo ya biya kar a yanke ba.
Saboda ba yau ka fara irin wannan kasadar ba.
Ni haifaffen ɗan kasada ne, ni ban taɓa yin wani abu ba tare da na yi kasada a cikin sa ba. Audu ko! Kai samu ni na fi ku wahala fa da Allah kuna wani.
Ai magana ni da kai ta riga ta ƙare.
Amma a lokacin da muka kulla yarjejeniya da ke, amma kin san mun tsaya akan ranar da za a ɗaura auren, kuma kin ga yau saura kwana 2. In lokacin ɗaurin auren yayi kika ga ba a yi aikin ba, na baki dama duk inda kike so ki kama ni a kai na a kai ni.
Wai Ɗahiru, wannan matan me take nufi ne? Yanzu dan tana ƴan gwamna sai ta dinga zuwa ta mana barazana.
Kaga ƴaƴan manyan nan, na rantsi da Allah ko nuna ka kai da baki, na rantsi da Allah aka buga ka da ƙasa aka wuce da kai, ka tafi kenan, babu tashin zance kawai sai dai ranar lahira kawai.
Kin ji abin da na gaya miki?
Babban yaya, ai ni ba abin da zan ce ma sai dai ma godiya.
Suhailat dai kanwata ce kuma ƴar uwata ce. Idan auren Suhailat ya fasu, ba ku kaɗai abin ya shafa ba, mu ma zuri'a mu da dangin ya shafe mu.
Waye Ashiru? Ana kira na da wata namba da suna Ashiru.
In ga namba. Ha, wannan ai namba Ashiru ne makwabcinmu.
To samu waje ka zauna.
Hajjaji, ai ba abin zama ba ne. Akwai abubuwan da na zo miki tambaya akan su, in kika bani amsa sai in tafiya ta. Ba zama na zo in yi ba.
Lafiya?
Da fara dai ni dan jarida ne. Hira nake yi da tsofaffin matan da suka zauna a Saudiya.
Kana ina?
Eh, muna nan muna tare da Faisal ne.
To yanzu ka ƙyale shi, ka baro shi yanzu yanzu nan ka zo gida, ina son ganin ka.
Ga waya ta ni normal, gaskiya waya ki ce take da matsala. Wallahi waya ki ce ta tashi daga aiki. Kawai in nake canja wannan waya.
In ban da abin hawa shekaru na zan ɗiba in canza waya, ko jarin kokon nawa zan kwashe in dunkule in canza waya.
Ina yake ne?
Shiwa.
A gidan da in na shigo in ban tambaye shi ba, ban tambayi Ɗahiru ba, to yake son tambaya?
Haba kai kuwa. Sai ka ce shi shi kaɗai ne a gidan ɗa, to bai shigo ba.
Baran magana.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya tun da muke ba mu taɓa aiki mai wahala irin wannan ba. Kuma ma abin takaici babu abin da za mu samu. Da Allah kai haƙuri, na cikin wata gidoga ne. Insha Allah nan da 5 days insha Allah zan neme ka. Hamra, kin biyo ni ne hannun ki kashe ni?
Ku daina kacici kacici wajen zaɓen manhajar da ta dace da ku domin samun sauƙi da rahusa da kuma sauƙin rayuwa. Billsops sun kawo muku sabon tsarin da za ku riƙa siyan data akan ₦210 kacal akan kowace 1 gig. Haka zalika, Za ka iya converting airtime to cash, ma'ana za ka iya mai da kuɗin layinka zuwa bankinka duk a cikin manhajar Philosophes. Za ku iya siyan katin waya duk a ciki, sannan kuma duk waɗanda suke so su jona API za su iya jona domin a ba su data akan farashi mai sauƙin da za su samu riba.
Ku shiga Play Store ku yi downloading domin karɓar roman garaɓasa.
Philosoph
shine zaɓi na. Philosoph shine zaɓi na.
Philosoph zaɓi na zaɓin ku.
Philosoph shine zaɓi na kuma shine zaɓin ku.
Kada ku bari hakan ya wuce ku, ku biyo mu.